Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanku da warhaka da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Idan wannan shine farkon zuwanka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa, sannan a yi liking, a yi comment, a yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. A yau insha Allahu za mu nuna muku wasu abubuwa, wani application ko in ce wata browser wadda za ta ƙara ma wayarka sauri wajen browsing. Wato wannan browser tana da kyau, sunanta 4G browser. To ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu shiga Play Store mu nuna muku wannan browser yanda take. Kamar dai haka za mu je mu nemo Play Store na wayanmu. Kowa dai ya san Play Store, ga shi nan. Sai ka zo ka danna shi kamar haka. Sai ka zo nan ka rubuta 4G browser, ga ta nan. To kamar yadda kuke gani, wannan ta farkon ita ce 4G browser. Sai ka zo ka yi clicking samanta. Idan ka yi clicking samanta, sai ka danna install. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mutum miliyan 10 ne suka yi downloading ɗinta, kuma mutum sama da ɗan shekara 3 zai iya amfani da ita. Sannan megabyte ɗinta bai wuce ma 10 ba, ba ta da nauyi. Sannan mutum 240,000 ne suka yi review ɗin wannan application. To ba tare da ɓata lokaci ba, ni na riga na yi downloading ɗin shi. Kai da baka yi downloading ba, za ka danna installing. To bara mu yi minimizing mu koma ga ainihin browser ku ga yadda take. To gashi nan, bari mu nemo ta. To gashi 4G browser. Sai ka buɗe ta kamar haka. Wannan dai ya danganta da ɗan na ke faruwa a nan yankin mu. To ɗan kala yake na wanda za ba ta lokaci ba. Domin wani kamar dai ni gashi nan kuma a cikin wannan browser akwai Facebook, akwai YouTube, komai zai zo ma cikin sauƙi. Za ga abubuwa da yawa kuma za ka iya searching ka nema da abin da kake so. To kuma wasu suna mana complain akan in suna son su yi installing ɗin abu yana ba su matsala. To wannan ya samo asali ne daga yanayin setting na wayanka. Sai ka shiga setting kamar haka. Idan application kana yin installing yana ce ma ba zai installing ba, sai ka taɓa all application. Sai ka zo kan Play Store naka kamar wannan Google Play. Sai ka zo ka shiga data storage, sai ka shiga storage wannan. To idan ka shiga storage, sai ka zo ka danna wannan clear data kamar haka. Gashi zan danna clear data, sai ka sa OK. To kamar yadda kuke gani, na yi clearing na data na. In ya koma kamar haka, sai ka yi minimizing, sai ka koma ga ainihin application ɗin da kake son ka yi amfani da shi. Insha Allahu ba wani matsala. To duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma mun haɗu a wani bidiyo insha Allahu. Na gode, naku Lawan S Ministan Waƙa. A ci gaba da subscribing ga wanda ba su yi ba, sannan a yi mana sharing, a liking. Mun gode, ku huta lafiya.